Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna 21 ga watan Ramadan, hijira 1440, a daidai inda za mu saurari tafsirin Sheikh Ja'far Mahmud Adam wanda ya gabatar a zamaninsa. Zai fassara mana Alkur'ani mai girma daga aya ta 29 har zuwa aya ta 33 a cikin Suratul Shura. Mu yi sauraro lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Ubangiji ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyinsa, khalqus samawati wal ardi, halittan sammai da ƙasa. Waɗannan manya-manyan ayoyi ne da ke nuna ilimi da kuduran Ubangiji ta'ala. Wa ma bassa fihi ma min dabba, da irin abin da ya ɗaiɗaita a tsakaninsu, min dabba, na halittu. A sama akwai halittu, su ne mala'iku, a ƙasa kuma ga bil adama, ga aljanu, ga dabbobi da tsuntsaye da sauran halittun da ido ke gani da wanda ma ido baya iya hangowa. Wa huwa ala jam'ihim, shi kuwa a bisa ga tara waɗannan halittun gaba ɗaya, idza yasha'u, in ya ga dama, qadirun, mai iko ne. Lokacin da duk ya ga dama sai ya tara su wuri guda gaba ɗaya kamar kiftawar ido. Ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida. Wa ma amru sa'ati illa ka lamhil basari aw huwa aqrab, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sannan ya ce wa ma asabakum min musibatin, dukkan abin da kuka ga ya shafe ku na wata musiba, fa bima kasabat aydikum, sabanin abin da hannayenku suka jawo ne. Karancin wutar lantarki da kuke fama da shi, ko kuka jawo wa kanku. Karancin ruwan famfo, ko kuka jawo kanku. Karancin fetur, ko kuka jawo kanku. A rijiyoyin fetur din ya kafe ne? Yana nan. Idan an tona kasa za a yi bohol, babu ruwa ne? Akwai ruwa ne. Idan ana son a gyara NEPA, babu kuɗin da za a gyara ne? Duk akwai kuɗin da za a gyara. To me yasa NEPA ta lalace? Me yasa ruwa ya lalace? Ubangiji ne ya jarrabe ku da wannan, ko ku kuka jawo wa kawunan ku? Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da ya sare ku na musiba, ko ka jawo kanku. Ku je asibiti babu magani. Me yasa babu maganin? Kuɗin sai maganin ne babu? Ka zo ka bi titi, kwalta nan ta huje, can ta lalace, kuɗin gyaran kwaltar ne babu? Idan an tashi yin budget, budget din Najeriya da aka tashi bana, an yi budget ne akan cewa dala, akan cewa gangan fetur guda ɗaya za a sayar da ita a kasuwannin duniya akan dala 18. An riga an yi budget din wannan shekara ta 2000 a haka. Shikenan kuma sai fetur ya tashi a kwanakin baya har ya kai dala 35. Wannan ranar da aka samu, yaya aka yi da ita? To wannan fa dai su ba su jikan layi su alo, amma ya faru a nan guri, kar ku tambaye, ba wanda zai bayanin yaya aka yi da ita. Dala nawa ta karu a kai? Dala 17 kan kowace ganga. Sai aka yaya da ita? An ce an karɓo kuɗi irin waɗanda su wane, su wane, su wane da suka yi mulki suka je waje suka ajiye, aka shigo da su. To kuma sai aka kai su ina? Ja ya faɗo, ja ya ɗauka ne kawai. Ko ba haka ba ne ba? Duk idan ana so a gyara komai za a gyara. Wallahi tallahi lalacewar bil adama ne, lalacewar bil adama ne. In banda Najeriya, wace ƙasa ce mai irin wannan tanakudin? Aka taimaka Afirka ta Kudu ta samu yancin kai, aka taimaka a Liberia ta warware matsalolin ta na cikin gida daga rikicin da suke yi, aka taimaka a Sierra Leone, aka taimaka a ina ne? Ita kuma Najeriya ta kasa taimaka kanta. Kasashe nawa ne waɗanda za su kasa biyan albashi, gwamnatin Najeriya za ta ba su, ko ma'aikata kuma suna yajin aiki ko ba ba su albashi ba? Wannan tufka da walwala ne wannan. Duk duniya ba inda za ga wannan shirman sai nan ƙasar. So nawa aka taimakawa waɗansu ƙasashe makwabtaka da su biya albashi, su yi kaza, su yi kaza, mu kuma mun kasa biyan da cikin gida. Za a zo lissafi, ƙasar mu ce ta shida a masu arzikin man fetur, amma kuma idan an zo ba za a ga wannan alamar ana da man fetur din ba a ƙasar, babu shi. Dogayen layi, wani ya kwana 4, wani ya kwana 5, wani ma ya sha azumi saboda layin man fetur. Akwai wanda ya rubuto tambaya ya ce ya halatta ya sha azumi saboda layin man fetur.
Allah, in ban Najeriya ina ke wannan? Kuma wai ma'aikatan kwastam suka ba da sakamakon kuɗaɗe da suka karɓa na shigowar janareto kawai da aka yi ta sayowa daga ƙasashen waje. Janareta irin wanda za a je gidan Alhaji wane da gidan waye wane da wane da wane, manya manyan janareta da aka shigo da su, kuɗin shigo da su da kuɗin abin nan ga kiran da suna tax kawai, haraji na shigo da su, custom duty kai yawa, kuɗin custom duty na shigo da su da aka lissafa gaba ɗaya, wai wannan kuɗaɗen gaba ɗaya sun kai a gyara ne, sun kai kuɗin da NEPA take buƙata a gyara ta sau biyu. Ba duniya in banda mahaukata su za su yi wannan tsakani da Allah. Najeriya ke da shi kenan, sai ka je sai ka sace kuɗin gwamnati. Hujjar ka in babu NEPA kai kana da generator standby. To generator ya kamata ya zama standby ko? To yanzu yau NEPA ce standby. Da ita ce cikin awa 24 za ta zo awa 2 ko awa 3. Ma'ana generator ka ne zai zama shine zai aiki dindindin awa 20 da nawa. To kadara zai aikin, ina fetur din, ina diesel din? Babu. Duk kuɗinka, wai Hausawa suka ce ba na sayarwa ba ne, ita ce ta gagari kwandila. Duk kuɗinka za a ce ba na sayarwa ba ne, to saka ya ko duk kuɗinka a ce babu, saka kwana cikin duhu yadda mu muke kwana cikin duhu. Inna kullum fi yaƙin. To in ban Najeriya na ke irin wannan, wallahi duk musibar da muke cikin ƙasar nan ba abin a tausayin jama'ar ƙasar ba ne ba, sai dai talakawan da ake zalunta. Ai na ga faɗa nake cewa kowace jiha nawa ake bata kasanta a gwamnatin tarayya, daga wanda ake ba miliyan 800 sai mai miliyan 900 sai mai biliyan 1 kowane wata na duniya ba. To idan jihar ku kuna da mutane miliyan 3, an ba ku miliyan 800, in ma za a raba kowa miliyan nawa zai samu a gidansa? Wajen miliyan 30 30 ba za ku tashi ko miliyan 20 ko wani duk kowane talaka da wani manomi da mai kamun kifi zai tashi da miliyan 20. To ba mu ce a yi wannan rabon ba, dan wannan rabon baya cikin maslaha, amma a yi wa jama'a aiki mana, a yi aiki mana. Wallahi abin da nake cewa masu mulkin ƙasar nan inda za su yi imani imani, kasu imani imani ba cikakke ba kenan ko, wato su sace rabin kuɗin su yi aiki da rabin, da ba haka muke ciki ba. Wallahi a ce dai a sace rabin a yi aiki da rabi. Kowace jiha ka je sai kaga wani project da gwamnati mai ci yanzu ta gada daga gwamnatin jiya, gwamnatin jiya ta gada daga gwamnatin shekaran jiya, gwamnatin shekaran jiya ta gada daga gwamnatin shekaran jiya wancan. Ba haka ba ne ba? Kuma kowa ya zo sai ya ce shi zai karasa wannan aiki, ya fitar da wannan kuɗin, kuma ba za a karasa aikin. Kowace jiha ka je sai ka samu wani project yau shekara ta 20 ko 15 ana ta yi, duk wanda ya zo ce shi zai, kuma za a fitar da kuɗi a ce ai. Kwana-kwanan da ake shirin fara aiki da shari'a musulunci a jihar Kano, sai aka kafa wani kwamiti wanda zai bincike dangane da kwangiloli na soje kawai da ake na barna da ake. Wato wai sai aka gano a wata kwalta da aka ce an yi, an fitar da kuɗinta a Ministry of Works cewa an yi kwalta din mai kilomita 120, an fitar da miliyan kaza, amma idan ka je babu kwaltar, babu sunanta. Amma ga sha aikace an yi, da kuma waɗansu makarantu duk an yi, ce ƙauye kaza an gina makaranta mai ajujuwa 20 da ɗakin malamai da gidajen malamai da komai da komai. Wai inda abin ma ya fallasa, wai kuma ana so a sake gina wata makaranta kuma a wannan wurin, sai aka ce ai da can an yi, ga fayil din su an yi, sai aka je babu. Dan Allah, wace kasa ake irin wannan? To sai muna cikin musiba kuma shikenan muna haka. To kuma talakan shi zai baka haushi, ka san inda talakan zai baka haushi, wanda ya masa wannan barna shine zai fita kuma yana cewa sai kai. Kaga bai san ma me yake ba. Ya za ka yi da shi? Ai wallahi kana Najeriya kai dai kai ta wa'azi irin wannan, in Allah ya taimaka mutane ya sa fahimta wadansu, wani ya dan gyaru. In ba haka ba kuma kai ma kai ta kiyamul laili kana karatun Qur'ani, dan ka mutu ka samu a can, kar ka rasa a nan, ka rasa a can. Allah to ana wannan kuma kai baka bin Allah, me zaka je ka ce gobe kiyama? Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da ya same ku na barna ko na wato wani bala'i saboda abin da na musiba, to saboda abin da hannayenku suka aiwatar ne. Wa ya'fu an kathir, kuma Allah na afwa kan al'amura ba yawa ba. An karbo hadisi daga Ali bin Abi Talib ya ce manzon Allah ya ce man asaba haddan fa'ajjala uqubatahu fa ujjila uqubatuhu fid dunya fallahu a'dalu min an yusanni ala abdihi al-uqubata fil akhirah. Yace dukkan wanda ya wani aiki na laifi sai a nan gidan duniya aka kama shi aka zartar masa da hukunci, to ya riga ya tsira.
Adalcin Allah ya fi ƙarfin ya tara masa azabar duniya da azabar lahira. In dai a nan an kama ka an yi maka hukuma, a lahira shikenan ka riga ka tsira kenan. Wa man asaba haddan fasatarahu Allahu alaihi, wanda ya aiki na haddi kafin a tsayar masa da haddi Allah ya koye shi ba a gan shi ba, wa afa anhu, kuma yayi masa afwa, fallahu akmalu min an yauda ila shay'in qad afa anhu. Ubangiji ta'ala kamalarsa ta fi ƙarfin bayan ya maka afuwa ya zo ce na fasa, ba zai fasa ba. An gane ku? To sai Allah ce:
وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Wa ma antum bimu'jizina fil ardi, ku kan ku isa ku kubuce ma Allah a cikin ƙasa ba. Duk inda kuka je Ubangiji ta'ala na biye da ku. Inna rabbaka labil mirsad, sakamakon sa na binka. Kar ka ga cewa kana zaluntar bayin Allah, kana sata, kana magudi, kana ha'inci, Allah na ƙara baka lafiya, na ƙara baka kwanciyar hankali. Ba girin girin ba ta yi mai ba, farkon ba ƙarshen, Ubangiji ta'ala na jiran ka da sakamakon sa. Kana ji kana gani wata rana zaka tsufa, ko an ce kai zaluncin ma ba za ka iya yi ba, kuma sakamakon wanda kai da yana nan yana jiran ka, dan baka riga ka tuba taubatan nasuha ba. Ubangiji ta ce: ma antum bimujizina fil ard wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Banda Allah ba ku da wani wali majibincin lamari, wala nasir, ba ku da wani mataimaki. Wallahi ya jama'a, duk abin da muke faɗa, abin da muke so yan uwanmu daga cikin waɗanda suke da mukami ko mulki ko a jiha ko a gwamnatin tarayya ko a karamar hukuma, wallahi muna so mu yi musu gata ne don su gyara. Mulki nadama ne, haka manzon Allah ce, nadama ne, amma sai ranar tashin kiyama mutum zai nadama, lokacin da nadamar ba ta da amfani. Idan ya zanto Umar ɗan Khattab yana da Madina, yana jin tsoron Ubangiji ya tambaye shi dangane da wata taguwa ta matar raƙumi idan ta yi tuntuɓe a Bagadada, yana jin tsoron Allah ya tambaye shi dan me baka shimfiɗa mata kwalta ba. Yana daga Madina. Ka duba irin wannan matsayi. Idan ya zanto Umar ibn Abdul Aziz zai zo ya kunna fitila da lagwani, fitila fa ta da a ci balbal, idan ka kawo masa lissafin ka karɓo haraji ko ka karɓo abin da ake kira jizya dan ku yi lissafi, kuna gama lissafi, in kun shiga hirar duniya sai ya bushe fitilar. Me yasa ka kashe fitilar kafin ku fita, Amirul Mu'minin? Yace mun kunna fitilar talakawa ne dan muna hidima ga aikin su. Mun zo muna accounting din me ka kawo, me na karɓa, a samu balansin a rannan, komai ya shiga daidai, ya fita daidai me. Amma tunda mun gama mun shiga hirar duniya, ba wani dalilin da za mu zo mu kona musu lagwani da fitila. Da wani dalili? Dan girman Allah ka duba wannan. To yau ya muke ciki? Me za mu je mu faɗa wa Allah ranar tashin kiyama? Ka duba fa wannan dan kankanin abu. Idan ya zanto manzon Allah da kansa ke cewa idan lebur ya yi aiki a gidanka, yana cewa a'tul ajira haqqahu qabla an yajiffa araqu, ka baiwa lebur haƙƙinsa tun kafin guminsa ya bushe. Lebur da zai aiki, ina ma'aikaci zuwa aiki a ce ba ba shi salary ɗinsa ba? Ina malamin makaranta zuwa aiki a ce ba ba shi salary ɗinsa ba? Me ake jira? Dan kawai wani ofisa ya ga dama ya ɗauki wannan kuɗi ya kai account ɗinsa ya aje, ko wani account ya aje dan saboda kawai ya samu kuɗin ruwa. Miliyoyin kuɗi na bayin Allah ya hana su je, an yi jinkirin kwana 4 ko 7 ko kaza dan ya samu interest a kai. Kuɗin riba ne fa suka hau kai, kuma riban ko ba naka ba. Zulumatun ba'duha fawqa ba'd, duhu bayan duhu. Dan Allah ka je ka ce Allah me? Kuma wai duk bayan kaya wannan, me ya burinka? Riga wadda idan ka dinka yau gobe ta zama tsumma. Abincin da zaka ci yau bayan awa 5 da ci ya zama taki a ciki, dole ya fita in kana son kwanciyar hankali. Gidan da zaka gina dole ka bar shi. Motar da zaka shiga yau gobe a shigo da wata sabon yayi kuma dole ka zo ka mutu ka barta. Duk wani mai katuwar mota, wata bambalasta da menene, idan fa ka mutu ba wanda zai ma kara cikin abokananka, cikin ƴaƴanka ko matanka a ce a saka a bambalasta a kai ka makabarta. Wallahi a kori kura mai ɗaukar manja za a ɗauke ka. Duk danginka ba wanda ya isa. A kori kura mai ɗaukar manja za a ɗauke ka. Shikenan a je a jefa a cikin gurin. Ka je ka cewa Allah me? Mala'ika tambaye ka cikin kabari.
Amma ba za su iya faɗa muku ba, tunda suna nema daga wajen. Kuma wallahi ba yadda za a yi al'umma ta yi kirki in ba a faɗin irin wannan maganganun a cikinta. Dan da yawa daga cikin masu mulkin mun riga mun san cewa sun jahilci abin ne, ba su sani ba. Akwai kuma waɗanda malamai suke ɗaura su su ce ai Allahu ghafurur rahim. Ai idan aka je umara za a je a yi bayani. Ma'ana sai kai sata, sai ka ba su kuɗin umara, sai su je su faɗa wa Allah. Su sun san yaran da za su faɗa masa in sun je Ka'aba. Ba ya faɗa muku. Kar mu cuci kanmu, kar mu yaudar kanmu, kar mu ɓata kanmu lokaci. Duniya sai fa yau ina su Sardauna, yau ina Tafawa Balewa, yau ina su Ribadu, ina su Janar Murtala, ina su wane, ina su wane. Dubi dai ga sarakunan mu wanda sun ka riƙe ƙasar mu, masu ko daraja gare mu. Dubi Shehu mujaddadin mu, ku tuna ba za mu dawwama ba. Yau ina sarkin musulmi Bello ko Abdul Karimi Musa ko Abdul Salami, sun wuce wannan mukami, ba san ɗaya wanda ya rage ba. Umar Dallaji Korau ya mace a kuma su Sallau, sarkin Hausawa Sallau a ƙasar Kumasi da ake cewa wai Qur'anin mutanen yamma, kowa ya rantsuwa da kai ya tsira. Ya mace a kuma su Sallau, haka yaro ɗansa Kosau, ba su Talhatu yau a Zazzau, su a bashi ina Aliyu Baba. Sun wuce, sai ambatansu, sai tunanin dukiyarsu, kyan adansu da kyan auhansu, ba ka ƙara ganin ɗayansu in ba su da sun bari ba. Wa kam ahlakna qablahum min qarnin hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza. Wai rike sai wani ya bata maka lokaci. Wallahi abin alfahari da mai mulki shine a ce ya shimfiɗa adalci. A yau kowa a arewa yana cin albarkacin Ahmadu Bello kawai don saboda ABU Zaria. Ko kuma me kuka gina dan a zo a samu daga bayan ku? Me kuke shirin za ku gina dan a zo a samu daga bayan ku? A banza ne kuke ganin kaskancin da ya samu siyasar mu ta Najeriya? Kaskancin da ya same mu mutanen arewa a banza ne? Zaluncin da muka yi ne fa, rashin kirkin ne fa. Waɗanda suka zo suka yi barna, akwai yan gajejjeren da suka je za su shiga soja, aka ce sun yi kankanta. Sardauna ya ce na ƙara musu yadi 2 a tsawona. Aka ɗauke su aka sa, amma duk suka zo suka yi barna. Dan Allah duk ba a lokacin aka wannan. Wa min ayatihi al-jawari fil bahri kal a'lam. Yana daga cikin ayoyin Allah al-jawari, za ku rinka ganin jiragen ruwa fil bahri suna tafiya a cikin teku, kal a'lam, manya manya, wato ainihin kamar dutse. In ya sha, idan Allah ya ga dama, yuskinin riha, sai ya dakatar da iska, ya kamar da ita. Fa yazlalna rawakida, jiragen ruwan sai su dawwama rawakida, suna kafe ba gaba ba baya, ala zahrihi, a gadon bayan teku. Iskan da Allah ke korowa ita ce ke ingiza jirgin ruwan da ke ɗauke da mu ko kayan mu. Inda zai riƙe iskan da jirgin ruwan sai ya tsaya, an taka masa birki. Inna fi zalika, lalle a cikin abin da aka ambata, la ayatin, akwai ayoyi, li kulli sabbarin shakur, ga dukkan wanda yake sabbar, mai yawan haƙuri, shakur, mai yawan godiya ga ubangijinsa. Sai mu dakata nan, abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuma yanzu da ya sake ta ba tare da dalilin mai ƙarfi ba na ya kai a rabu.
A cikin wannan takarda tana cewa ya tabbata cikin hadisi, idan mutum ya nemi ya kusanci matarsa ta ki, to za ta kwana mala'iku suna la'antarta saboda ta kaurace wa mijinta ba tare da wani uzuri ba. To yaya abin yake idan shi mijin ne matarsa ta neme shi ya ki? Idan shi miji ne matarsa ta neme shi ya ki, shi ma ya aikata haramun. Amma shi ba za mu ce mala'iku sun kwana suna la'antar shi ba, don hadisi bai zo a kan shi ba shi mijin. Kasancewar hadisi bai zo ba da ya nuna ana la'antar sa ba shi ke nuna ba da laifi ba. Tunda haƙƙi na saduwar aure haƙƙi ne mushtarak bainar rajuli wal mar'a. Mace tana da haƙƙi a wurin mijinta na ya kusance ta dan ya gamsar da ita buƙatar ɗa namiji ba tare da ta sha'awar fasikanci ba. Haka shi ma yana da wannan haƙƙin aurenta. Allah ta kunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Sannan kuma Ubangiji ya ce wa lahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Mata suna da irin haƙƙi da a wurin mazajen su, ma'ana irin haƙƙin da mazaje suke da shi akan su mata din. Za ku kar namiji ya ɗauka tunda shi ba hadisi da ya zo ya ce za a kwana ana la'antarsa shikenan babu laifi, yayi duk abin da ya ga dama.
Lalle akwai haƙƙi a kansa wanda Ubangiji ta'ala zai tambaye shi a ranar tashin kiyama. Tambayar ta biyu take cewa mutum ne wanda yake da wadata daidai ruwa daidai tsaki, wato baya gaba fallasa, za a gaishe tufafi mai kyau amma kuma baya yawa matarsa abinci, kuma zai je waje ne mai kyau ya ci, amma matarsa kuma ya bar ta cikin wani hali na damuwa dangane da abinci ko sutura. Manzon Allah ya ce a faɗa masa: kafa bil mar'i isman an yudayyi'a man yaqul. Ya isi mutum laifi a gaban Allah ranar tashin kiyama ya tozalta wanda wajibi ne ciyar da shi. Don haka lallai ne dukkan wanda yake da mace ya ciyar da ita irin abin da yake da shi, ya yi mata sutura irin abin da yake sutura da shi. Ma'ana darajar abin da ka san za ka ci kai a waje, darajar wannan abin ne za ka ciyar da matarka a gida. Daraja ta tufafin da za ka sa, wato ta fuskar tsada da kimar darajar irin ta ce kuma za ka yi wa iyalinka, matarka. Haka manzon Allah ya nuna cikin hadisi. Da haka dukkan mutumin da ya kasance zai keɓanci kansa da abinci mai daɗi, ya keɓanci kansa da sutura masu kyau na kwalliya da tsada, amma matarsa kuma ya bar ta cikin hali na rashi, to ya tozalta matarsa kenan, wanda wannan ɗin ya ishe shi laifi a wurin Allah, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Tambayar ta uku take cewa mutum ne yake da mace biyu, amma ɗayar ta zanto ba ta da wani tasiri a gidan, sai abin da uwar gida ta ce ita take sarrafa gidan, in ta ce a yi kaza a yi, in ta ce a bar kaza a bari, ita dai ba ta da ta cewa gaba ɗaya. Har ma in uwar gidan za ta yi ƙarya ta tsarawa mai gidan, to mai gidan zai ɗauka kuma ya yi faɗa a kan ɗaya. To abin tambaya a nan gurin shine, menene hukuncin shi mijin da yake da irin wannan matsayi, da ita uwar gidan da take da irin wannan matsayi, da kuma ita ta biyun wadda ake musguna mata? In ya tabbata cewa abin da kika faɗa gaskiya ne, kishiyarki tana miki ƙarya a wajen mijinki, to ta tabbatar cewa ƙaryar da take ɗin nan za a yi mata hisabi a kai ranar tashin kiyama. Allah madaukakin sarki baya ƙyale abu ko mun gaskata sa. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Ubangiji baya ƙyale dan abu ko mun kankantar, musamman abin da ya shafi hakkin wani, sai ya hisabi a kai ranar tashin kiyama. Da haka ba daidai ba ne dan kina da shiga a wurin miji ki je ki sai masa ƙarya akan ƴan uwarki kuma ya tafi da ita ko yana musguna mata. Sannan kuma kai miji din ba daidai ba ne ba duk abin da kishiya ta zo ta faɗa a ƴar uwarta na maganganu ka yadda da su ba tare da kayi bincike ba. Rashin yin binciken ka shine laifi. Dama tsammani ake aiki kishiya ce wa kishiyarta ba daidai ba, ba wai tsammani ake ce mata daidai ba. In sai mata daidai shine abin mamaki, abin kuma Allah san albarka, yau kishiya ta faɗi gaskiya game da kishiyarta. Amma ka kushe ta zage ta, dama haka ake tsammani. Ina fata an fahimta. To don haka ba dukkan zance da kishiya za ta zo ta faɗa maka ba ne za ka ɗauka ka azabci ƴar uwarta kishiyarta akan wannan magana ta gina maka ta kisa maka ba tare da kayan bincike ba. Sannan ita wanda aka zalunta din idan ta yi haƙuri, Ubangiji ta'ala zai ba ta lada. Sannan kuma a ƙarshe sai dogon bayani da take cewa dai ya kamata dai a yi wa'azi ga mataye masu aure sama da ɗaya. To wa'azin da za musu shi da su yi adalci. Mazaje ke da suke da aure sama da ɗaya, biyu, mai uku haka, mai huɗu, a yi musu wa'azi. Wa'azin da za a yi musu shine su yi adalci. Ku kuma matan kuma ku yi haƙuri da an yi muku sama da ɗaya. Inda Ubangiji ne ya karanta ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba' wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adna alla ta'udu. Ubangiji ya ce ku auri abin da ya dadada a gare ku na adadi, sawa'un mataye biyu ko uku uku ko kuma hurhudu. Amma idan kun san ba za ku iya yin adalci ba, to ku taƙaita akan guda ɗaya. Haka Allah madaukakin sarki ya ce duk wanda ya san ba zai iya yin adalci ba, to ya haƙura da mace ɗaya. Duk wanda yake jin zai kwatanta adalci wajen rabon kwana, wajen sutura, wajen wurin zama, wajen ciyarwa da shayarwa, to wannan sai yi sama da ɗaya, ya halatta gwargwadon ikon. Wato yin aure guda ɗaya shine asali, yi na biyu da na uku idan mutum zai iya adalci, ba kuma adalci kaɗai ba, yana da halin da zai iya riƙe mata guda biyu idan zai yi biyu, ko yana da halin da zai riƙe guda uku in zai yi, ko yana da halin da zai riƙe guda huɗu in zai yi.
Amma kuskure ne in mutum baya da hali kawai yayi shahada ya ce zai yi, ba a ganganci irin wannan. Ko da guda ɗayan ma manzon Allah ya yi man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj, wanda yake da ikon yin aure ya fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj, wa man lam yastati fa alayhi bis-sawm, wanda baya iya yi ko ɗayan sai ta aka yi azumi. Sannan kuma Allah ya ce wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Waɗanda ba su da ikon yin aure su yi haƙuri, su lallashi kansu, su kame kansu har zuwa lokacin da Allah zai wadata su daga cikin yalwarsa. Da haka kada mutum ya ce zai yi aure sama da ɗaya alhalin baya da ikon rikewa, in ko yana da iko to shi kenan. Wannan shine wa'azin da za a yi musu, ji tsoron Allah, don mai mutum sama da ɗaya ji tsoron Allah, ya yi adalci, ya sani Allah zai tambaye shi, ya sani Allah ya ce duk wanda yake da aure sama da mace ɗaya idan bai adalci a tsakanin su ba zai zo ranar tashin kiyama tsagin jikinsa ɗaya a ƙasa, rabin jikinsa ɗaya a ƙasa, a yi masa fallasa a farfajiyar kiyama. Allah ya tsare mu.
Wannan ya ce yana fama da ciwon ulcer, duk shekara ba ta barin shi yayi azumi. Na faɗa a nan gurin wani lokaci da ya wuce baya cewa rashin lafiya iri biyu ce. Akwai rashin lafiya da ake tsammanin warkewarta. To dukkan rashin lafiya da ake tsammanin warkewarta, abin da ke kan mutum yayin da ya ajiye azumi saboda ita, ramuwa. Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Amma rashin lafiyar da ba a tsammani ko an cire tsammanin warkewarta saboda an yi maganin, an yi maganin, Allah bai kawo sauƙi ba, Allah ya so ya jarrabu bawa da ita, ba mai warkewa ba ce ba. To irin wannan idan mutum ya ajiye azumi don wannan rashin lafiyar, to zai ciyar ne a madadin ramuwa, tun da shi ko nan gaba ma baya tsammanin samun sauƙi. Da haka ya zaka ce zai rama nan gaba? Da haka shi abin da kawai zai shine ciyar da miskini. Dukkan yinin da ya kasa yin azumi sai ya ciyar da miskini. Wannan shine ma'auni. Da haka cutar da kake ciki ko kai tambaya akai haka ne ko ba haka ba ne, ana sa ran warkewarta, za ka yi ta tara azumin ne har ka samu sauƙi sai ka rama. Ciwon ulsa kuma ana warkewa, an sha ganin waɗanda suka kamu da ita kuma suka warke. Idan ka ga ta tafi ta dawo, to kai ne abubuwan da aka ce ka daina ci ko ka daina sha kuma sai ka ci gaba da cin su bayan ka ji ka dan samu sauƙi, to kaga dole za su dawo kenan. An ce ka daina cin lemon tsami, ka ci gaba da cin lemon tsami. An ce ka daina cin abu mai yaji, ka ci gaba da cin abu mai yaji. An ce yadda likitoci suka faɗa kenan, sai ka ci gaba da yi, ka saba ka'idar su. To kuma su ne ahlul zikri a wannan babin. Fasalu ahlul zikri in kuntum la ta'lamun. Duk wanda ya saba ahlul zikri a kowane babi ko dole ya sha wahala. Wannan kuma yake tambaya dangane da cewa mahaifiyarsa tana da shekaru kusan 100 a duniya, sakamakon haka in za ta yi azumi zai wahalce ta sama da kima. Zai wahalce ta sama da kima. Me zai hana ta ciyar? Sannan idan har za ta ciyar, shin zai iya ciyarwa shi da yake zaune a wani gari da ba a can take ba a madadinta? Idan ba ta da halin ciyarwa, ka ciyar a madadinta yayi a ko ina kake, ba sharaɗi ba ne ba sai a garin da take zaune ita. Inda tana da halin ciyarwa sai ta ciyar a garin da take, amma ba ta da hali, kai za ka ciyar a madadinta, sai ka ciyar a garin da kai kake. Idan kuma ka tanada ka kai mata ta rinka ciyarwa din ita da kanta kuma, shi ma kuma duk yayi.